Assalamu alaikum. Kamar yadda nake maka bayani shine department na Arabic na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ita ne ta fitar da wani tsari na karatu na certificate da kuma diploma, amma ga alaramomi ko kuma wanda dai ya sauke Alkur'ani kuma ba shi da karatun boko, to zai zo ya mallaki fom ya yi karatun wata 18 ne, ko kuma a ce shekara 2 zai yi wannan diploma ɗin ko kuma ya yi certificate ɗin. Sannan daga ƙarshe zai rubuta jarabawa da ake kira ta yan ba'is, wato ta shiga ta kammala sakandare na 'yan Arabic. Kuma da wannan takardar shaidar karatun Allah da zai samu gurbi na shiga jami'a da zai yi karatun digiri har ma da digiri na biyu duka inda ya ci karatun insha Allah. Kuma kamar yadda shi shugaban sashen koyar da harshen Larabci ya yi bayani, shi ne duk ɗaliban da suka akwai waɗanda suka ba da tallafi ga masu karatu a wannan ɓangaren. Sannan kuma duk waɗanda suka mallaki suka zo ɗin, to za a tattara bayanansu sai a nemi gwamnoni ko kuma wasu masu hannu da shuni da za su tallafa domin su yi karatun cikin ba tare da sun biya kuɗi ba. Wannan tsari haka yake, kuma yanzu wannan karo shine aka fara wannan tsari. Amma kamar yadda na ce, sharaɗi shine dole sai ka kasance kai hafizi ne, sai ka sauke Alkur'ani, sai ka haddace Alkur'ani tukun. Shine mataki na farko da za ka mallaki wannan fom ka zo kai karatun. Ko da ba kai karatun boko ba na firamare ko na sakandare, in dai kai hafizi ne, to insha Allah za a zo a tantance, sai ka karɓi fom, sai a fara karatu insha Allah. Madalla.